Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. A yan uwa, bidiyon mu na yau shine na da matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce dukkan mu mun san da wannan hanya, bayan nan kuma mun yi adadin waɗansu abubuwa muhimmai a cikin profile ɗin mu. Mafi yawanci za ga wani lokacin kana amfani da dukkan waɗansu social media, WhatsApp, Facebook, Instagram da GitHub da sauran dukkan wani platform na crypto da wani abu da ya danganci irin wannan. Amma kuma da zarar da an shiga profile ɗinka na Facebook ko na Instagram ko TikTok ko kuma a cikin WhatsApp, wani yana buƙatar wani abu naka na bayanan ka. Misali, kana so ka ce a yi sharing ɗinsa ko kuma a shiga a yi following ɗinka don a tabbatar da kai ne, musamman irin manya haka wanda suka yi suna. Za ga mutum ba shi da takamaiman hanyar da zai rinƙa nuna masoyansa ga iya abin da yake mallakinsa ne wanda ba wani ba ne ya buɗe. Ko da ce mu da muke da YouTube channel, za ga akwai wanda suke kofar irin sunanmu da kuma logon mu saboda suna samun mabiya, ko ba mu san me yake faruwa ta tsakaninsu da wannan mabiyan ba. To wani lokacin za ga akwai manya haka mawaƙa ko kuma wani babba yayi suna, to kuma za ga ana bibiyar sa kuma ana bibiyar wani shafi wanda ba shi ba ne. Haka kuma mutum ya zo yana ta ƙorafi a irin profile ɗinsa ko kuma account ɗinsa akan cewa wancan account ɗin ba nasa ba ne. Kawai wani abun da ya danganci irin wannan ba mafita ba ne. Yasa na kawo mana mafita wadda aka iya haɗe dukkan wani social media ka da dukkan wani link naka wanda kake buƙata duk wani masoyin ka. Mafi yawanci akwai lokacin da idan ka shiga Instagram za ga irin manyan turawa haka suna amfani da wannan hanyoyi. Amma alhamdulillah ma a jiya na ga Adam A Zango ya yi irin wannan hanya wanda ya kamata a ce dukkan mu ma mun san da wannan hanya, sannan kuma mun saita account profile da kuma link da account ɗinmu wanda ya tabbata namu ne. Duk abin da ya danganci social media ka da kuma link ɗin dai naka ne da kuma link ɗin application ka da kuma wallet na crypto ɗinka da duk wani hotuna da ya danganci wanda yake buƙata, duk wanda ya ziyarci wannan profile ɗinka wanda zai bi ka takamaimai naka ne. Nuna mana yadda ka iya haɗe komai da komai naka. Ko da ce misali mutum yana buƙata kan cewa ka turo masa da link guda ɗaya, wanda ya shiga link ɗin nan zai kai wannan profile ɗin naka dukkan wani link wanda aka yi download. Insha Allah wannan hanya idan na nuna muku kowa zai iya haɗawa, ko ba tare da ka sha wahala ba ka iya haɗa kowane link ka haɗa shi lokaci ɗaya, sannan kuma baka link guda ɗaya. Bayan an baka shi ka iya ajiyewa a ƙasan bidiyon ka na YouTube ko kuma a cikin group ɗinka na WhatsApp ko a Facebook ko kuma account ɗinka na TikTok ko kuma account ɗinka na Instagram wanda ka yi amfani ka ba mabiyanka dama su download wannan ko kuma su shiga cikin wannan link ɗin. Sai shiga ga dukkan wannan link ɗin ko kuma dukkan wani account naka wanda ake amfani. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Ba mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ta mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko wani website za mu shiga wanda zai baka dama ka create ɗin profile ɗinka na dukkan wani account ɗinka da hotunanka da kuma crypto wallet ɗinka wanda dukkan mabiyanka suna bi suna yin downloading ko suna following ɗinka wanda naka ne. Za a je muku link ɗin application ɗin ko link ɗin website ɗin wajen description da wajen comment. Saboda haka sai ku duba gurare biyu, za ga na ci ga link ɗin, ku taɓa za ku shiga cikin website ɗin kai tsaye. Wajen description shine bayan ka buɗe bidiyon kamar kana kalla a cikin YouTube, ga wata alama a nan, to sai ka taɓa ta. Kana taɓa za ga waɗansu bayanai a ƙasan bidiyon sun buɗe. Bayan za ga na ce link ɗin, sai ka taɓa, shine zai kai ka cikin website ɗin. Comment shine kuma za ga wajen comment a nan, sai ka taɓa wajen comment ɗin, shi ma a nan za ga na ce ga link ɗin, sai ka taɓa, shine link ɗin zai kai cikin inda website ɗin yake. Misali bayan ka nemo link ɗin directly kawai za ka shiga Chrome ɗinka ko Opera UC browser. Bayan ka shiga sai ka buɗe kamar haka. Bayan ya buɗe maka, abin da aka shine za ka taɓa ko wani website ma mai suna linktree.com. To wannan dukkan su za su baka dama ka create ɗin profile ɗinka na kowane account ɗinka. Wanda su haɗe ma dukkan wani account ɗinka su baka link guda ɗaya wanda ka iya share ɗinsa zuwa mabiyanka ko kuma wanda suke bibiyar ka ko kuma na so duk wanda yake so ya follow ɗinka ya shiga wannan link ɗin zai kansu a jere. Ranar kawai sai ka taɓa kai searching ɗin wannan website ɗin na faɗa muku guda biyu. Wannan ne zan taɓa na farko, heylink.me ɗin. Zai searching ɗin heylink.me saboda shi da shi zan nuna muku yadda zaka create, amma ka iya searching ɗin wani website mai suna linktree. Kawai sai ka taɓa. Bayan ka searching ɗinsa sai ka taɓa, sai ka jira zai buɗe ma. Yana buɗe ma shi ne zai baka dama ka create na wannan account wanda na muku bayani, wanda ya kamata a ce dukkan mu mun san da wannan hanya domin ganin cewa mun ba mabiyan mu hanyar da su iya contact ɗin mu ko su following ɗin mu ba tare da suna ta tunanin yana asalin account ɗin mu. Ga inda kana amfani da Instagram ne kawai, mafi yawanci mabiyan ka su iya gane wannan account ɗinka ne. Sauran account ɗin naka na TikTok ko na Facebook ko kuma na Twitter za ka rasa yadda za ka fahimtar da su akan cewa.
Cewa naka ne ko ba naka ba ne. Misali, bayan ka searching ɗin sa nan, da yake a Google ne searching, za ga ya nuno min asalin site ɗin. To a nan sai ka taɓa rubutu na farko, za ka shi www.heylink.me ɗin nan, taɓa shi ne zai buɗe ma. Ya buɗe ma, za ka start for free ɗin nan, to sai ka taɓa start for free. Kana taɓa sai ka jira zai buɗe ma, zai baka dama ka create ɗin account ɗinka, ka sa Gmail ɗinka da kuma password da user. A nan misali za ka sa Gmail ɗinka a wanda kuke gani, sai ka nemo Gmail ɗinka sai ka sa. Bayan ka sa Gmail ɗin sai ka sa username. Username ɗinka ka iya sa kowane username, za ka iya sa sunanka shine a matsayin username, za ka iya sa password, kuma password ya zama na guda takwas, ka sa nambobi da suna kuma guda takwas, shine zai zama na password. Bayan ka sa nan sai ka maimaita password ɗin. Bayan ka maimaita password ɗin, za ka sign up nan, to sai ka taba sign up, sai ka jira zai buɗe ma haka. So misali bayan ya nuno ma ko ya buɗe ma nan, za ka continue ɗin nan, to sai ka taba. Bayan ka taba zai turo ma da confirmation ta cikin wancan Gmail ɗin naka da ya tabbatar da ka buɗe da wannan Gmail ɗin, kai ne ka buɗe kenan. Nan farko za mu je ka nemo Gmail ɗinka. Ka nemo Gmail ɗin sai ka taba confirm ɗin nan, sai ka buɗe. Bayan ka buɗe kamar da kuke gani, za ka turo min da link ɗin nan, to sai ka taba. In ka taba sai ka confirm ɗin wannan Gmail ɗin da aka turo ma. Za ga nuno ma confirmation ko in ce nuno ma confirm da ka taba na link ɗin da ya turo ma na Gmail ɗin da ka sa a wancan website ɗin. To a nan za ka confirm my account ɗin nan, to sai ka taba. Kana taba shi ne kai confirm ɗin wannan a Gmail ɗin naka a cikin wancan website. Misali ko da ce baka taba wannan ma ka iya creating ɗin profile. So amma zai na baka matsala ne saboda tabbatar da cewa ba naka ba. In ka ga dama ka iya ci gaba da idan ka taba confirm my account ɗin, zaka iya ci gaba ka creating ɗin profile ɗin kamar da kuke gani haka, shine kan da website ɗin yake. Ga dama kuma ka iya browser da kake amfani kamar da kuke gani. Sai ka refresh ɗin wannan browser. Bayan ka refresh ɗin ta sai ka jira shi wannan website ɗin zai ƙara buɗe ma. Bayan ya buɗe ma za ga a nan ya buɗe ma, sannan kuma za ga username ɗinka. Nan abin da yake nufi akan cewa za ga waɗansu abubuwa ya jero masu ga su nan. Nan za ga links, bi ma'ana in dai kana da wani link wanda kake so ka share ɗinsa zuwa profile ɗinka ko guda na ko za ka paste your link here ɗin nan, to za ka taɓa. Bayan ka taɓa za ka paste ɗin wannan link ɗin wanda ka kwafo ko kuma wanda kake so. Link ɗin ko guda nawa ne a nan za ka iya share ɗin sa, ka iya sa shi a nan, amma ya zama na naka ne. Sannan ko ba na social media ka ba, na social media ka gashi na ne gida ne. Wannan link misali na wani website ne ko kuma wani link ne wanda kake so ka ajiye, duk wanda ya ga wannan link ɗin ya taɓa zai san haka ne wanda za ka yi downloading ko kuma za ka shiga wani website wanda kake so ka sanar da mutane da alaka da kai ko kuma wani promo irin na kamfani wanda kake da shi, za ka iya adding ɗinsa ko guda nawa. Bayan ka yi adding ɗinsa za ka ya sako nan. Bayan za ka ƙara taɓawa sai ka ƙara paste ɗin wani link, za ka taɓa add. Kana taɓa za ka suna sakowa nan ƙasa, ko guda nawa za ka iya adding ɗinsu. Idan kuma abin da ya danganci social media ne, za ka iya taɓa social ɗin. Ka taɓa shi ne zai buɗe ma nan. Bayan ya buɗe ma za ka select popular social media ɗin nan, to sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa za ka ya nuno ma waɗansu abubuwa da yawa rubuce-rubuce. Za ka kana da link na Alibaba, kana da link na Amazon, kana da link na Amazon Pay. Anan za ka nemo Instagram, sannan za ka nemo Twitter, sannan za ka nemo Blogger da dukkan wani abu na social media ka wanda kake amfani da shi. Ka nemo Facebook ɗin, in ka nemo Facebook ko kuma Instagram za ga ya nuno ma haka. Za ga ya nuno ma idan misali ka zaɓi Facebook za ga ya nuno ma nan. To a nan sai ka je ka kwafo link ɗinka na profile ɗinka na Facebook sai ka zo ka sa. Kana paste ɗin shi a nan misali sai ka taɓa add Facebook ɗin. Misali da yake ba link ɗin daidai na sabo ba shi yasa ya nuno maka, amma za ka je ka nemo link ɗinka na Facebook ɗinka na profile ɗinka sai ka paste ɗin shi a nan. Kuma kana so ka ƙara adding ɗin wani profile ɗin naka a nan za ka ƙara taɓa. Bayan sai ka nemo Twitter ko kuma ka nemo Instagram ko kuma wani account ɗin naka. Bayan ka taɓa sai ka taɓa sai ka paste ɗin wannan link. Paste ɗin sa a nan za ga yana nuno ma ko in ce yana ajiye ma kowane kalan link da ka ajiye na TikTok ne ko na Instagram. Bayan nan kuma za ka gallery, abin da ya danganci hotuna wanda aka yi adding ɗinsa a profile ɗin naka. Za ga add gallery ɗin nan sai ka taɓa. Ka taɓa za ga ya nuno ma akan cewa Instagram feed ne, abin da ya danganci dukkan wani post da ake a Instagram ne ko kuma kana so ka sa hotunan ka ne wanda duk wanda ya danganci abin da ya sa na abin da ka sa na hoton ka shine zai nuno ma. Bayan nan za ga menu ɗin nan sai ka taɓa menu. Bayan ka taɓa menu za ka adding ɗin creating ɗin menu, abin da ya danganci price na wani abu da kake so ka sa. Kuma kana da crypto wallet, za ka crypto ɗin nan sai ka taɓa. Bayan nan za ka sa link ɗinka ko in ce address ɗinka na crypto wallet ɗinka. Ana nan za ga more ɗin nan sai ka taɓa. Idan ka taɓa more za ga ya nuno ma idan kana da link ɗin location ɗinka ko na music ko na commerce ko na app ɗin nan ka taɓa shi misali. Amma idan ka taɓa ka ga wani abu da ya danganci pro ɗin nan ba zai ba, dole sai ka biya website ɗin sannan zai baka dama ka amfani da wannan damar haka. Amma ka iya sa location ɗinka, za ka iya sa link ɗinka na music, abin da ya danganci YouTube ko kuma iTunes ko kuma wani link na music wanda yake amfani da shi. To misali bayan ka gama creating ɗin profile ɗin a nan za ga preview ɗin nan, to sai ka taɓa preview. Bayan ka taɓa preview sai ka jira zai gama. Yana gama shi ne zai baka link ɗin za ka amfani da wannan profile ɗin naka.
Da yake nan na sa link guda biyu ne, ban sa na sauran social media na ba na Facebook din saboda kada bidiyon ya tsayi. A nan bayan ya kai creating din wannan abin naka, za ga wata alamar sharing a nan sama, sai ka taɓa ta haka. Bayan ka taɓa, za ga wata alamar copy ko in ce sai ka copy wannan link din. Ka kwafa, shikenan, zaka iya zuwa ko ina ka sharing din wannan link din. Wanda ya taɓa zai ga wannan profile din naka. Amma zaka iya sa account ɗinka a Instagram ko kuma account ɗinka a TikTok ko kuma account ɗinka a Facebook ko kuma a page na Facebook ko kuma a Twitter ko kuma tura group. Duk wanda yake so ya yi adding ɗinka account ɗinka, da zarar ya taɓa wannan link ɗin zai ka wannan creating ɗin profile wanda kai ga TikTok ya taɓa zai download ɗin ko in zai follow ɗinka a TikTok. Idan ya ga Instagram ko Facebook zai ga kai zai follow ɗinka wannan Facebook ko Instagram. Da haka wannan hanya tana da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun san da ita. Bayan mun san da ita, sannan mun san da yadda za mu yi amfani da ita, saboda mafi yawanci zaka muna amfani da account, amma kuma akwai waɗansu wanda suke a gefe suna buɗe irin account ɗin mu san, kuma za ga mabiyan mu suna bin su, sannan suna irin cutar su haka. Amma idan muka yi creating wannan profile ɗin, za ka sauwaƙe wannan mabiyan naka na ganin cewa sun bibiye ka kai da kanka. Saboda haka kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma mana like, sannan kuma mana share. Na gode.